Wato wannan kaɗan kenan daga cikin irin wato wulaƙanci irin na wasu teloli gaskiya.
Bayan auren 'yarsa, Sani Danja ya yi zazzafan bidiyo. Malam Ali ya caccaki wata fitsararriya 'yar TikTok. Labari da ɗumi-ɗumi a halin yanzu shine bayan ɗaura auren Rizkat Sani Danja, wato 'yar Sani Danja kenan da Mansura, Sani Musa Danja ya yi wasu sababbin bidiyo inda ya bayyana wasu ƙudurori da kuma wasu maganganu dai na muhimmi da ya yi a wannan faifan bidiyo. Sani Musa Danja dai ya kasance ɗaya daga cikin fitaccen 'yan Kannywood da masana'antar ba za ta taɓa mantawa da su ba. Wannan tsohon jarumi dai wanda aka kafa masana'antar Kannywood da su ya ba da gudunmawa a manya-manyan fina-finan da suka zama sun zama idon gari a Kannywood. To a wannan satin dai ya aurar da 'yarsa inda ya yi wani faifan bidiyo daga ƙarshen auren wanda ya ɗau hankalin jama'a. To masu sauraro, ba tare da ɓata lokaci ba dai ga nan faifan bidiyon sai ku gane wa idonku, amma kafin nan ku danna mana subscribe.
Salamu alaikum jama'a, barkanmu da wannan lokaci. Ina so wato in amfani da wannan dama lokacin jama'a al'umma wanda suka zo suka taya na murna wannan wato biki da na yi na 'yata Riskat Sani Musa Danja da kuma Abdulsalam. Ina so in ɗauki wannan lokaci don in gode muku waɗanda suka zo. Na farko ina so in gode wato Madugu Uban Tafiya, Sanata Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso. Sannan kuma ina so in gode wa mai girma gwamna Injiniya Abba Kabir Yusuf. Na gode, na gode, na gode. Sannan kuma shugaban jam'iyya wato Hashimu Dungura, ina so in gode masa wanda shi ma ya zo ya halarci wannan wato ɗaurin aure. Baya da haka akwai mutane da yawa. Wannan zan yi first batch, zan yi second batch, zan yi third batch, ba don komai ba yadda suka tsaya suka zo suka taya na murna, ni ma ba zan gaji ba. Ina so in kira sunan yawancinsu, na san dai ba zan iya kiran sunayen mutanen gaba ɗaya ba. Sannan kuma ina so in gode wato His Royal Highness Muhammadu Sanusi na biyu. Allah ƙara lafiya, Allah kuma ya tabbatar da alheri. Sannan kuma ina so in gode wa ɗaukacin abokaina na sana'ata waɗanda sun zo da yawansu, kuma sun zo ɗaura aure, sun zo dina duka. Wato ba abin da zan ce muku sai in ce Allah ya ƙara haɗa zumunci. Kuma na gode, na gode, lalle lalle an nuna min cewa ana tare. Ina godiya, ina godiya. Sannan baya ga wannan wato ina so in kira wato DIG da Suki Dan Baffa, Allah saka da alheri. Na gode, na gode, na gode. Akwai wato mai girma Mamman Indimi, shugaban Oriental Energy, mun gode sosai da sosai baba, Allah saka da alheri. Akwai wasu wato companies guda uku wanda su ma sun zo sun rawar gani. Na farko akwai wato Bafi Furniture, alhamdulillah, thank you very much. Akwai Royal Foam Nigeria Limited, na gode sosai da sosai. Sannan kuma akwai Aspira Nigeria Limited, thank you very much. Akwai sanatocinmu na Kano da kuma wanda ba sa Kano. Na farko akwai irin su Sanato Kawu Sumaila, Allah saka da alheri. Akwai sanatan mu na wato senatorial abin da na tsakiyar Kano ta tsakiya, Sanato Rufai Sani Hanga, Allah saka da alheri baba, mun gode sosai da sosai. Akwai wato Senator Abdulaziz Yari, former gwamna na Zamfara, Allah saka da alheri. Akwai ma Matawallen Muradin, wato ogana ne, oganmu ne, kowa ya san yana ɗaya daga cikin wanda yake ba wa 'yan fim gudunmuwa, wato Matawalle, Allah saka da alheri. Sannan kuma akwai wato Honorable na Laraba, shi ma abokin wana ne, na gode honorable. Akwai Honorable Hassan Shehu, ina godiya. Wato akwai kuma Honorable Bashir Gorau, Allah saka da alheri. Inda kuma nake cewa da Allah da Annabi a sake miƙa mana godiya ga wato His Excellency wato Aminu Waziri Tambuwal, shi ma a miƙa mana gaisuwar mu da godiyarsa, mana godiya. Sannan kuma akwai AA Rano, Na gode, na gode, Allah saka da alheri. Akwai EY Mai Kifi, mun gode, mun gode, Allah saka da alheri. Akwai Alhaji Sani Isa, wato Asiya, Allah saka da alheri, ya yi tattaki ma ya zo shi ma har wajen biki da kuma wajen ma inda aka yi light reception after ɗaurin aure. Sannan akwai mutane da yawa wanda nake so. Akwai Sanato Usman Bayero na faɗa, akwai wato His Excellency baban kakanmu.
Barka da dawowa. Labari na gaba kuma shine Malam Ali ya caccaki wata fitsararriya 'yar TikTok. Malam Ali dai ya yi wani faifan bidiyo a shafinsa na TikTok inda ya warware wani rikici da ake ciki. Wannan rikici da ake ciki dai shine wata fitsararriya 'yar TikTok ta yi wani irin ɗinkin alatsi ne wanda kwata-kwata bai dace da 'ya mace musulma ta yi wannan ɗinkin ba. To Malam Ali dai a matsayinsa na monita na TikTok ya ɗauko wannan faifan bidiyo da ta yi na wannan bidiyo da bai dace ba, inda ya yi mata faɗa cikin hikima da kuma fasaha. Lalle Malam Ali a kwanan nan yana ayyukan kirki inda yake shiryar da watsatsun TikTok, musamman ma 'yan matan da ba sa ji. To ma sauraro, ba tare da ɓata lokaci ba, ga nan faifan bidiyon nan sai ku gane wa idonku, amma kafin nan ku danna mana subscribe.
Wato wannan kaɗan kenan daga cikin irin wato wulaƙanci irin na wasu teloli. Gaskiya yanzu saboda girman Allah ku duba ku gani jama'a, baiwa Allah nan ta ɗauki kayanta da mutunci, ta je ta kai wa tela ya mata ɗinki mai kyau. Telan nan kawai ka tashi ka je kai mata wani irin ɗinki wanda gaba ɗaya gefen cinya ta ma a buɗe yake. Ita kuma ga baki ɗaya bata kula ba, saboda tana sauri sauri ta zo ta yi wa masoyanta bidiyo, ta faranta wa masoyanta, ta zo ta yi bidiyon nan gaba ɗaya gefen cinyarta a buɗe. Ya uwa, to bari in gaya miki tsakanin da Allah, in ma baki kula ba, bari in gaya miki gaskiya, telan nan bai kyautata miki ba. Kin ga ɗinkin da ya miki kuwa? Bidiyon nan na san da kika yi shi baki tsaya kin kalla ba, kuma da zaki kin manta baki duba kin ga me ke faruwa ba. To kin san Allah, telan nan gabaki ɗaya rashin mutunci ya miki, mugunta ya miki tsagwaranta, saboda ya ga kina da mutunci, kina da daraja, kina kama kanki, kin san abin da yake miki ciwo, kina ganin darajar iyayenki, kuma ba kya son ki haihu, ko kuma in kin haihu ma ƴaƴanki su tashi su ga irin wannan sigar ko kuma irin wannan shigar da kika yi. Tsakani da Allah, to telan nan bai kyautata miki ba. Ni a shawarce mutuniyata, ki je ki cire bidiyon nan. Yawwa, mugunta ce irin ta teloli, ya ji ya miki ɗinki gefen cinya a waje, ke kuma baki kula ba. Ni na tashi na ga ana ta tagging ɗina akan bidiyon ki, ana ta min sharing, ana ta min sharing. Na ce a'a, yau kuma mutuniyar ta mutu. Ina zuwa sai na ga, na yi tunanin zan ga da kike shiga kike sa kaya, eh, ki tsaya a daren nan kawai, sai na ga sharrin tela. Tela ya miki kaya cinya a buɗe. Na ce subhanallahi, wannan ni da na sai da telan ne yake sai na je na shuka mai rashin mutunci. Haba mutumina, ya za ka yi wa 'yan uwan mu haka? Kyakkyawan mace mai mutunci mai daraja, za ka tashi kai mata cinya a buɗe saboda Allah da Annabi. Ita kuma bata kula ba. Kin san Allah, mu mun san baki kula ba ne ba, dan mun tabbatar da kin kula da mutuncin ki da darajar ki da iyayenki, ba za ki wannan abun ba, saboda ke ƴan mutunci ce. Ai ƴan mutunci ba sa haka. Mutuniya ta, abba, eh, da rarriyar mace irin ki, duk inda mace take zuwa kina shiga, kowa sai ya zauna, kowa sai ya koma gefe ta zauna. Alaji kana ganin mace, ni da a ce akwai wani yayana ma da ba dan yayi aure ba da ke da shi zan ci da Allah ya taimaka mana ya aure ki. Ko ba komai dai mun samu kyakkyawan iri a gidanmu. Eh, alaji, a samu dararren yaya ba za su yi kwanta ba alquran. Eh, saboda haka ya uwa, ni a shawara ta gaskiya ki dai ki cire bidiyon nan. Kin gane? Ni a shawara ta fa kenan. Kin san wato wallahi ko wannan lokacin wallahi mutum ma bai ma san yaushe zai mutu ba, shine abin da ke taya min da hankali. Baka san yaushe zaka mutu ba. To Allah dai ya sa mu cika da imani. Ya uwa, gaskiya kin haɗu. Kin san ni idan na ga kyau fa faɗa nake, yauwa, in na ga kyau faɗa nake, ba na hasada. Kafara na wannan kyau haka alaji. Eh, saboda haka da Allah next time in zaki ba teloli su miki dinki, ki dinga kula. Eh, ki daina saurin sa kaya ki bidiyo, ki dan dinga kula saboda mugayen teloli. Tela baka kyauta mana ba gaskiya. Ya uwa, kin yi kyau kuma waƙa ta hau ki kware da gaske.
Waɗannan mukullai da zaki ba masoyinki, da Allah ki fara kulle jikinki kafin ki ɗauki mukullayen nan ki ba wa wannan masoyi naki. To Allah ya sa mu dace. Assalamu alaikum warahmatullahi. Allah ya shirya mu shirin addini. Amin.
To ma sauraro, a nan muka kawo muku ƙarshen labaran namu, amma kafin mu tattara ga bitar muhimman kanunsu. Kun daidai cewa bayan auren 'yarsa, Sani Danja ya yi zazzafan bidiyo inda ya yi godiya wa masoya, ya kirawo 'yan siyasa da 'yan Kannywood da kuma sauran 'yan masarautu, ya yi godiya dubu, sannan kuma ya gode wa Allah kan yadda ya ba shi nasarar gudanar da wannan aure. Kana kun ji cewa Malam Ali ya caccaki wata fitsararriya 'yar TikTok da take yin nuna jikinta da sauran abubuwan da ba su dace ba, inda take neman followers. To masu sauraro, kar ku manta ku danna mana subscribe domin samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Ku huta lafiya.